Misali ni magani da na fara bayarwa, ai ciwo ne, na taɓa faɗa a nan farkon zuwa na da aka tambaye ni, na ba da tarihi.
Ƙwarai ka taɓa faɗa. Ai kuma muna so a wannan karin mu dan faɗaɗa abin daidai gwargwado kafin mu buɗe masu kallo layi.
Insha Allah, tun da har da ɗan tsaraban hotuna ma aka taho da shi.
Na'am, hotuna ƙwarai, na'am.
Wato abin da ya faru har na fara ba da magani, rashin lafiya ya kama ni, Malam Umar.
Na'am,
Na zo rashin lafiya dai ana ta yi, ana ta yi, a kai asibitin nan, a je nan, a je nan, a je nan. Abin da ke faruwa a gurguje, ina zaune kawai sai wasu kaman ƙulalai suka fito mun a gefen wuyana ɗaya su ya kumbura haka gefen. So daga nan kuma sai idona shi ma kawai sai ya fara rufewa, ka gane? To sai na ji abin ya fara kama hannu da ƙafa, na fara shanyewa.
Na gane. Subhanallah.
Shanyewa sosai fa, jikina yayi zafi, ba na iya bacci. To shine aka ɗauke ni, tun ana ɗan gargajiya yane yane, aka fara kai ni asibiti. Duk manyan asibitoci ne, har garin nan an kai ni asibiti. Na fi sati 3 ina kwance a garin nan. So a yi wannan bai yi ba, a yi wannan bai yi ba. Daga baya sai muka yi magana da wani mai gidana, shine sai yasa aka kai ni babban asibiti a Abuja. Aka kai ni, su ma suka duba, suka duba dai, aka fara treatment ana ta yi mun. To daga baya da aka ga ba ci gaba, sai aka yi magana aka kai ni asibitin Turawa ne ma aka kai ni. So da aka kai ni a nan yanzu na buɗe za ka ga inda aka ɗebi nama na, irin kama abin da kuke kira biopsy ko biopsy.
Ok, gwaji. Biopsy.
To aka ɗiba aka je aka yi ta analysis dai haka. To ana na ana ta yi, to dole sai ka jira. To daga baya da aka dawo sai a ka ce gaskiya result ɗina ba zai yi ready da wuri ba. To amma kuma abubuwan da aka gani ana suspecting TB yana iya sawa haka wai yadda suke faɗa.
Haka.
Sa'an nan kuma kansa ma tana iya sawa haka.
Tana iya. Okay.
So amma suka ce to kafin result ɗin ya yi ready, sai suka yi debate tsakanin su, sai aka ci kai abin da ya fi in je asibiti, wani asibiti daban na gwamnati, a sake duba ɓangaren TB su masu investigation, saboda su asibitin nan babba da na je gaskiya ba sa investigation a ɓangaren nan.
T. Ok, na gane.
To da na tafi na je asibiti babba, suka je suka duba, suka duba, suka ce ina tari ne, na ce ba na tari. Suka ce in kawo kaki, kakin ma babu, tunda ba na tari kwata-kwata.
Eh, jikin yana ta na'am.
Sai suka ce mun to gaskiya su ba wani maganin da za su bani, kaza kaza, dole sai tunda ba su ga komai ba. To aka je aka ce sai na kawo kaki na dai dole kaza kaza. Na je aka yi, aka yi, aka yi, da ƙyar na samu na kawo. Suka ce su dai ba su ga komai ba.
An duba shin amma babu alaman TB.
Wallahi suka ce babu, suka ce babu wani, har aka mun x-ray a nan, waye waye, aka ga ba komai. Suka ce to su fa ba za a ba da magani haka kawai ba. Can sun ce abu bai yi ready ba, nan kuma sun ce ba su bani magani, baya bacci, ba na iya cin abinci.
Subhanallah.
Wallahi malam. So shikenan ana nan fa ana fama da wannan kenan, ido da nan wuya, kawai kafin ka ankara nan ma ya kama. Duka sai ya fara, sai ya kumbura har kaina, duk akwai hotuna. So sai na zo ko tashi ba na iya yi, na naɗe. To da aka zo sai aka ce kai bari a sake dubawa, kaza kaza.
Ɗiban naman, ok.
To da aka taɓa, da aka taɓa kuma kawai sai abun ya spreading, sai ya feso har ƙafa.
Ƙara wannan biopsy.
Kaga ya zama kawai bana iya tashi. Ha, to muna nan muna nan, sai na sake komawa asibiti. Sai suka ce, sai wa'incan kai inda na je wajen turan, sai suka ce su fa har yanzu result abubuwan su bai yi ready ba, amma fa suna so in je in kama kawai in je in fara in matsa ma wa'incan su sake duba a bani magani, Dakta. To da na je tun masu tarin fuka su
Masu tarin fuka kenan. Su kuma sun ce ba ka
Ba su
sun ce
farko
ganta ba.
babu.
ba ma tari dai. Tunda shi tari
To shi to
Duk da tana da wannan ɗabi'ar na ɓuya.
alamun babban alamun tari ne ko to ba eh ba Ok, na'am.
tana ɓuya. To shikenan ni kuma tun da suka faɗa kawai sai na matsa, sai na ce ni fa kawai daktan su bani magani.
Magani.
Suka ce su kuma ba za su ba da magani ba wani wannan ba. To na matsa na matsa dai, to shine fa suka fara bani wasu ƙwayoyi.
Ba alaman ciwo.
Suka ce gaskiya ba maganin TB za su ban ba, to amma dai bari su bani su antibiotics su waye waye in je dai a wannan.
A ɗan dinga ragewa dai.
To shine na fara sha, ina sha, ina sha ɗin kenan. To har kafa ta yi waye, abu dai ya cakuɗe duka, na ci gaba da sha. Daga baya sai na fara samun sauƙi.
To dama yadda na faɗa, akwai mai gidana, shi yana harka da Larabawa. So yawanci da muka haɗu da shi, to ni nake representing ɗinsa ƙasa ƙasa in za a yi meeting. To na fara samun sauƙi shine aka sa meeting a Jordan. Sai na je. Da na je Jordan, a hotel ɗinmu, kafin mu fita kawai sai na cire ƙwayoyi ina fara sha. Shikenan wayannan suka ga, suka ce, "Kai, me za ka sha haka?" Na ce ai kaza kaza. Suka ce, "A wannan ai sun yi ƙarfi, kaza kaza, kakka sha wannan kaza." Na ce to ya zan yi? Suka ce za mu yi magana da cousin ɗin sarki, zai haɗa ka da likitan shi. To shine lokacin na baku labari, ina tashi na tattaro result ɗina duka haka da yawa. Akwai wanda 600,000 aka mun a lokacin.
Wai.
So na tattaro kawai, ina zuwa aka kai ni wajen likita, na shiga gaban shi kawai na bashi result. Ina bashi result, ya ce me wannan? Na ce mishi ai tesa da kaza kaza.
Gwaje-gwajen
Na faɗa, na ce a wurin kawai fara ɗauka, sai na ga ya fara yaga mun result. Na sauri na kama, ni da na san wahalar da na sha da wannan. Sai na sai ce A ɗaura a ci gaba.
Kai da kake son a duba a ɗora a ci gaba.
Sai ya ce mun, kai, duk wannan ka bari kaza. Ya mun wata aya, in hiya illa asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alaihim bukratan wa sai ce shi baya amfani da wannan. Sai ya ce mishi, to me kake amfani da shi? Ya ce mun, me yasa Allah ya yi mu ya kawo mu duniya? Na ce saboda ibada. Ya ce me sharaɗin ibada? Na ce lafiya. Sai ce ai to lafiyan da hankali duka ko? Wanda yake bai da hankali yana da lafiya? Na ce a'a. Ya ce to duk abin da za mu yi mu da hankali muke amfani. To sai abin ya ban mamaki. Na ce mishi to yanzu kai ya kake, ya zan yi ka gane matsaloli? Na ce kawai in gaya mishi me nake ji. Sau na fara gaya mishi, ban yi minti ɗaya, tarihi ba na ɗauko masa. Kawai sai ce wai shi ya gane, kawai in bari. Sai ya fara rubuce rubuce.
Ka ci gaba da mamaki.
Eh, kawai sai ce ka tashi ka je. Kawai yayi ƙararrawa, sai wani ya shigo shi, ka je ku ɗora shi akan magani. So na tashi haka, sai ya ga jikina ba ƙarfi, irin kaman ba confidence.
Yanzu ka taso daga jinya. Okay, okay, ya ga jikinka ya yi sanyi.
Eh, ba confidence. Eh, jiki ya yi sanyi, tunda ni ba bar ni na yi bayani ba.
Eh, ƙwarai.
To na siya bayani, asibiti sai an maka tambayoyi da yawa, amma shi bai bari ma na tarihi na ɗauko masa. Kawai ya ce wai ya gane. Da ya ga zan fita sai ce zo, me sunan ka? Na ce Adam. Ya ce zauna, bari in maka lissafi abubuwan da mai ciwon ka yake ji a jikinsa wanda baka gaya mun ba. In na kai inda ka gamsu, to kawai sai ka ce ya isa. Wallahi sai ya fara gaya mun mejo abubuwa wanda ban gaya mishi ba. Guda biyu manya ya gaya mun. Kawai sai na ce a doktor, na yadda.
Ka fahimci.
Kawai sai na ji kamar na warke a wurin. So na tashi, ya ce je ka, ya ce zo, ya ce nan ɗinka ma yanzu ina kake ji yake maka ciwo? Na ce nan da nan. Ya ce akwai inda ma baka sani ba. Kawai sai ya taɓa mun daidai gefen nan, gefen liba na. Ina taɓa ya ji kamar an soke ni, kuma ban taɓa jin masokiya a wurin ba.
Ciwon wajen ba.
Sai na ihu. Sai ce to ka san da wannan da? Na ce ban sani ba. Ya ce to ka gani. Ya ce ka je kawai ka yi tawakkali ka sha magani. To shi ne fa farkon da na je karɓan magani, sai na ga mutane an yi layi, wannan yana juya result, ya warke a kaza, daga ƙasashe daban-daban. Sai na tambayi pharmacist, ni kan maganin me da mai kuke anan? Sai ce ai mutuwa ne kawai ba sa ba da magani.
Amma komai akwai magani.
Komai akwai magani.
Allahu
Sai na ce mishi, na ce to ina son kawai. Sai na daga waya, sai na kira ogana, na ce mishi oga, eh, na zo wani wuri fa an haɗa ni da wani, gashi gashi kuma gashi na ga result. Sai ce, na ce to tunda muna da mutanen da muke taimakawa, ko in karɓa? Ya ce a ka karɓa mana, in ka karɓa sai in turo maka kuɗi ta don account ɗinka kaza, a zo a taimakawa mutane, tunda muna da wayanda muke taimakawa lokaci. Shi ya yi wani foundation. Shi kenan sai na juya na ce wa pharmacy to ina son magani kaza na kaza da kaza. Sai ce eh, da ce wannan ya ka je ka samu doctor. To sai ya maida ni wajen doctor. Ina zuwa na ce ya doctor, ina son magani kaza. Ya ce ka gani ko, Allah ya yi gaskiya. Ya ce wa khuliqal insanu ajula, kai baka da lafiya, yau ka zo wurin nan zaka fara shan magani, kai ka fara cewa a baka da yawa, zaka je ka sayar kenan.
Ana ƙoƙarin kai ka warke.
Sai na ce mishi a'a doktor, ba sayarwa nake ba, ogana muna taimaka ma wanda bayi da kuɗi, in zai je asibiti a ɗan biya mishi, ko kuma in gargajiya ne a biya mishi. Sai ce eh, wato ku kun fi son aljanna kenan, ni ne ba na so. Sai ce to zan baka maganin nan daga katon 1 har 20, kuma zan biya kuɗin komai da komai har a kai.
Har a kai Najeriya.
Ya ce fi sabilillah. Sai ce wai kai aikin meye kake yi ma? Sai na ce kawai limanci nake, sai kuma interpreter kaza kaza kaza. Ya ce kullum ne? Na ce a. Ya ce to ba na ɗaukan sai in koyar da mutane sai wanda ya yi medical field ko wanda ya yi Yauwa, pharmacy ko nurse ko lab scientist ko a ce likita.
Pharmacy.
Ya ce amma kai Da wannan kyakkyawan niyyar ka, in kana so ka zo in saka cikin ɗalibai na, ka je ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma. Sai na ce mishi, a ina so mana doctor, amma meye implication kuɗi? Ya ce, a ba na son komai a wurinka, lokacinka kawai, kuma za ka zauna da ni zuwa lokaci kaza. In aka ɗora ka ana karatu ana ka, daga nan za ka dinga komawa ƙasanka kana yi. Lokacin jarabawa mu tura maka cike, ka zo ka yi jarabawa kawai ka koma. To ka ji fa Mala Umar yadda na
Gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.